Amma ni abin da nake tun farko, akwai ɗan uwana, wana ne, mahaifinmu ɗaya da shi, ya je gona nan hanya Abuja suka kama shi. Muka yi magana da police commissioner lokacin, sai ce wallahi al'amarin inda aka ce a kai kuɗi daban, wurin da kuma mutum yake daban, wayo gare su. In an ce a bi lokacin da za a kai kamar fansa don a kama su, to in wani abu aka samu tangarɗa za su iya kashe wanda abin da kawai za a yi, ku je ku biya musu buƙatar su, sake muku ɗan uwanku. Kana ji shugaban 'yan sandan nan ya yi laifi? Eh? Iyakan abin da zai iya yi kenan. Yana so ya ce maka ni ba zan iya ba, zan iya taimakon ka ba. Domin ko mun je mu bi mu kama su, za su kashe muku ɗan uwa. To har gara a yi hasarar dukiya da a yi hasarar me?
Rai.
A yi hasarar rai. Wannan 2014 aka biya, aka je aka fanso shi. To da ya fito, abu biyu ya gaya muna. Na ɗaya, kwamandansu ɗan ƙabilan Ibo ne. Domin kuɗin shi aka dankawa, shi biyan su yake yi. Farko-farkon tsananin kidnap koya suka yi. Kuma da suka rako shi bakin titi da zai zo ya hau mota ya tafi, sai kuma suna roƙon shi, don Allah ka yafe muna, don Allah ka roƙi Allah ya samu bar wannan aiki. Haka wani professor na ABU, wani ko Dr. Ali ne, shi ma ya zo mu gida ya ce shi ma da suka sake suna cewa don Allah ka roƙi Allah mu bar.